Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فبان من ذا أن تجويز العدم أمر مناف دون ريب للقدم، وأن كونه قديما يلزم منه البقاء وبهذا يجزم، وكونه مخالفا لخلقه سبحانه من واجب في حقه، لأنه لو ما سل العوالم كان حدوثه من اللوازم، لأن مثل الشيء دون لبس له مساو في صفات النفس، وهي التي موصوفها لا يؤكل بدونها كالنلك فيها كالنلك فيما مثل. الحمد لله. A can kafin a zo nan malam yana cewa ba zai zama wajibul wujudi ba inda ɗorowil adamil mardudi, yayin da aka ce rasuwa za ta iya afka masa, to wanda da ya zama haka to ba wajibul wujudi ba ne a ce ba shi ya rasu. Wajibul wujudi ba ran da za a ce babu shi. Sannan kuma in aka ce rasuwa ta same shi, fihi na fayil ƙidami, korewar ƙidam wato rashin farko, allazi maza da ya wuce, wato shi ma an kore shi. Shi kuma dalili ya tabbata akan cewa Allah ƙadimi ne, ba shi da farko sannan ko ba shi da ƙarshe, saboda haka wajibul wujudi ne. To shine a nan sai ce fa bana minza, ya bayyana a fili daga wannan cewa Allah wajibul wujudi ne subhanahu wata'ala, ba shi da farko ko ba shi da ƙarshe. Sai ce to ya bayyana anna tajwizal adam, cewa halatta rasuwa ga Ubangiji amrun munafi, abu ne da yake korarre duna raibin, ba tare da kokonto ba, lilƙidam munafin lilƙidami, abu ne da yake kore wato ƙadimanci. Inda aka halatta adam rasuwa, to wannan amrun munafi lilƙidam ya kore wato rashin farko duna raibin, ba tare da wani kokonto ba. Wa anna kaunahu qadiman, kasancewar Ubangiji subhanahu wataala qadimi mara farko, yalzamu minhu, to ya lazamce daga wannan albaqa wato wanzuwa. In dai ba farko to zai zama ko ba shi da ƙarshe. Baqa'u ya wato ya lazamce wannan. Duk usulubi ne na manadika, kaza lazim da malzum. Inda aka ce qadim to kuma yalzamul baqa, wa bi haza yujzamu, da haka ake yankewa babu kokonto. Wa kaunuhu mukhalifan, kasancewa Ubangiji subhanahu wata'ala mukhalifan li khalqihi, ya zama ya saba wa abin halittarsa subhanahu, wato tsarki ya tabbata gare shi, ya tsarkaka gaburan tawaya da kowane irin na ƙasa ne. To a kawai cewarsa ya saba wa halittarsa min wajibin fi haƙƙihi, to wajibi ne a cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ya zama ya saba wa halittarsa gaba ɗaya. Li'annahu law ma salal awalim, Domin cewa shi da ya yi daidai ko ya yi kamanceceniya ko ya yi tamka da alam ga baki ɗaya, to kana hudusuhu min lawazim, to faruwarsa ya zama lazimi. Inda ya zama ya daidai da ya yi tamka da abin halitta, to faruwarsa ta zama ita ma lazimi. Shi ma usulubi ne na mandigi. In dai ya zama ya dai so, to shi ma hadisi ne, ba kadimi ba ne. Shi ko awalim kaga jam'i ne na alam ko? Shi kuma an ce sumiyal alam alam li annahu alamatun ala wujudi sani, alama ce ta samuwar wanda ya samar da shi. Da anna misla shay'i, domin tamkar abu, abin da yake tamka da shi, dona lafsin, ba tare da wani kokonto ba, lahu musawi, wato daidai da shi ke fi sifatin nafsi, a cikin siffan nafsu, wato siffa nafsiya. Duk abin da ya kama da wannan to zai zama siffar su iri ɗaya ce. Wahayar lati mausufuha, ita ce wato abin da aka siffanta shi da ita, la yuqalu biduniha, wato hankali ba zai karɓa ba, ba za a fuskance ta ba, za a hankalta ba, biduniha, ba tare da ita ba. Kamar yanzu kaga ɗan yatsa ne haka, in ne haka na kaɗa shi, ai ɗan yatsa ne ya kaɗa. To ita siffar yana cewa a ce an cire ta, to la yuqalu, ba za a, wato hankali ba zai karɓi wannan abun ba. Ita ce sifa nafsiya. Wace ce sifa nafsiya? Ita ce wal wujudu, samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala, samuwar abin halitta ita ce ta tabbatar akwai shi, sannan kuma ya saba musu, bai yi daidai da su ba. To amma nan usulubi mandiki ya dinga sai ce kan nurƙifi ma masalu an nuɗu ɗin nan sun komo ka'ida ta mandiki da yake ce al'insanu hayawanun naɗiƙun. To wannan siffar ta nuɗuku bayan da za ka samu mutum ba ita, ba ka samu mutum ba ita ba, ko da kuma baya yi. In sun ce naɗiƙun, ai bil quwwa, bil quwwati a wajen masu mandiki, bil quwwa. In aka haifi yaro yau naɗiƙun, mai magana ne ko mai hankali ne, amma ba fil hali ba, bil quwwa. Saboda dama in dai mutum ne to yana da wannan. Ita ce siffar da in dai mutum ne to bani za ka raba shi da ita. Mausufuha la yu'aqalu biduniha. In ko bai zama naɗi ba to ba mutum ba ne. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala siffar nan nafsiya kasance masa mawjud alwujudu, to bayan da za a ce wato a raba shi da ita. In ko yana da ita to ba shi da farko kuwa, ko ba shi da ƙarshe, kuma ba wanda ya kama da shi. Shine ma'anar wannan. Kamar yadda ba za ka samu mutum ba sai da naɗi insanu hayawanun naɗiƙun, ai bil quwwati la bil fi'l. Ana samun bebe, shi ma insani ne amma naɗi ko da baya yi, saboda tun da aka halicce shi inda ya girma ko yana ƙarami zai yi, sai dai in an girma ɗin bai yi ba to wannan an san wata illa ce ta shige shi. Kuma ko baya maganar da baki, yana yi da hannu, yana yi da ka, sannan kuma da idraki da zai riski abu ya gane mai kyau da mara kyau, saɓanin na sauran halittu ga baki ɗaya. Shine na ɗoƙon da ake nufi. To yanda ba za ka raba mutum da wannan ba, to haka yanda bayan da za ka raba Allah da sifa nafsiya, cewa wujud ɗin nan, sannan mukhalif lisa'iril mawjudat, sannan baƙin, sannan kuma qadimun. Alhamdulillah. Amma fa abin da ya sa suke ta wannan maganganun, saboda a samu ya zama na Allah ya zauna a zuci a kusan akwai shi. Rashin fahimtar Ubangiji da cewa ya saba wa komai shi ke sa ake lalacewa.
Ko shi yake sa imani yake rauni. Kowa ya ɗauki Allah kamar wasa, amma in ka san akwai shi, ba yanda za a yi hankali ya karɓi rashinsa, to za ka hau kan siddi. Sannan in ka san ba shi da farko kuma ka san ba shi da ƙarshe, to sai ka yi hattara. Wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe baya gaggawa. Kar mutum ya dinga yi masa abin da ya ga dama ya ɗauka ya sha, domin inda rabbaka labil mirsad, yana ɓago yana jiran kowa. To wannan sun abin da yasa ke ta yin su kenan, a tabbatarwa da rai ko mai hankali akwai samuwar Allah. Allah kuma ba irin butun butumi ba, da wani shi zai yi shi da kansa, wani kuma wani gurin za a je a sassaƙa shi, wani gurin za a je a gina, sai a je a siyo kuma a faɗi ana gaishe shi. Shi ko ba ya iya wa kansa komai. Sannan kasancewarsa ya saba wa ababen halitta, ba daidai ke da kowa ba. To ka sani fa sai abin da ya so yake yi, sai abin da ya so yake. A wata hikaya an ce akwai wani shekararsa 70 gunki yake bautawa. Sannan sai ambaci sunan Allah abadan buƙata, sai malaka Jibril zai kwaɓe shi, sai Allah ce na masa, saboda ya ce su ni a samadu ne, shi da abin da yake kira sanamu ne, ni ko samadu nake. Saboda haka wancan ba shi da amfani, shekara 70 ba abin da zai iya masa, ba zai iya mallaka wa kansa amfani ba, ba zai iya kare wa kansa cuta ba, amma ba iri na ba. To wani ake ta so mu san Allah da irin wannan abubuwan da ya saba wa saura. Saboda haka za mu samu ɗumanina, za mu samu kwanciyar hankali. Abu uku. Na farko, mu fahimci kasancewarsa mahalicci subhanahu wata'ala bai yi abu haka kurin ba, da manufa yake yin halittarsa. Ba wani wanda zai zo ya gina gida kawai ba manufa, ba tela ne zai ɗinka tufafi ba manufa, ba kafinta zai zo ya kujera ko gado ba manufa. To haka Allah ba zai yi halitta ba manufa ba. Rabbana ma khalaqta haza badila. Komai aka gani to an san da hikima yi, ko duk abin da yake gudana da hikima yake gudana. To sai mutum ya fahimci me yasa aka halicce shi. To a nan ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tun da ya faɗi wanda ya ce a bauta masa, to ka sani akwai takalifi, zai ɗora maka abu haka yake so ka yi. In ka akwai takalifi to akwai aiki, in ka akwai aiki to akwai sakamakon aikin. Saboda haka ashe wannan rayuwar ba haka take ba, za a yi aikin. In mutum ya bi abin da ake so za a saka, in ya ƙi bi za a saka, akwai ranar za a karɓa. To wannan shine mutum ya san sirrul wujudi, me yasa aka halicce shi. Amma ya zama a rubuɗu kunu, sai dai ya ci ya sha, ya kwanta ya ta bacci, yana ta munshari har ya gama rayu kamar ya mutu kamar jakin gidansa. Ai babu alheri a wannan. Ba abin da mutum yake so dai ya ci ya sha, ya ɗaura, ya biya bukatunsa na abin da yake so. Kaga bai san dalilin samuwarsa ba kenan. To idan ya san dalilin samuwarsa, to sai kuma ya taka martaba dumanina, samun kwanciyar hankali da Allah. Kai ya zama yana da ɗimuwa da kewa tsakaninsa da mahalicci. Wanda duk bai san Allah ba, kewa ce tsakaninsa da Allah, baya jin, baya nutsuwa da shi. Ya zama na mace ya nutsu da Ubangiji subhanahu wataala, duk abin da ya zo ya san Allah yana nan, ya san ba zai gushe ba, ya san ba shi da farko, ya san ya saba da kowa. Saboda haka ya fi kusa da mutum fiye da hablul warid. Sannan ji motsi da komai yana gani, haɗaratu na mutum, zuciya ta ɗarsa abu yana kallo, lahazatu duk harara ta ido yana kallo, sakanatu shiru yana kallo, harakatu motsi yana kallo. Babu abin da yake wuya gare shi, ko ba wanda yake son ka fiye da shi. Ba mai son Mutum fiye da Allah. Don haka dai abin da ka yi, in ka gudu ka zama ba abore ka bashi, shi zai gayyato ka. Kwantar da hankalinka, dawo. Kul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim, shi da kansa ce la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To tun da yake da wannan, zaka saurare shi, zaka kuma samu kwanciyar hankali da shi. Sannan yana gaya mana huwa ala kulli shay'in qadir, bai iko ne akan komai. To tun da yana da iko ko akan komai, to babu abin da zai firgita ka in ka san akwai shi. In kana tare da shi, to ba mai cika alkawarinsa, ba mai cika alkawarin Allah subhanahu wataala. To saboda haka in akwai wannan, to zaka samu kwanciyar hankali. Duk abin da ita so in aka ce Allah, to ka gama, kuma zaka haƙura. Komin girmansa aka ce maka Allah, to zaka yadda, zaka yadda, zaka samu kwanciyar hankali. Kuma za ka yi ta ganin cewa duk abin da kake yi ba za ka iya biyansa ba, ni'imar da ya maka ma baka san kanta ba. To a nan mutum ke samun nutsuwa. Da an ce Allah, to an ƙure, ba abin da zai firgita shi, ba abin da zai sa ya kuma ɗeba ƙauna ko menene, ba fankama kuma ba girman kai, dan ya san bai isa komai ba. Don wanda ya isan shi yana faɗa, in ya ce a yi abu, in ta tawallau ya stabdil qauman gairakum sun mala'iku a misali, ya share ku kawai canja waɗansu ba irin naku za su yi ba. To wannan za a yi masa girman kai, za a yi masa taurin kai. Kuma yana faɗa mana cewa mu sani, faman yamliku min Allah in arada an yuhlika al-masiha wa ummuhu wa fil ardi jami'an. In yi nufin ya halaka Annabi Isa da mahaifiyarsa da duk wanda yake doron ƙasa, sai me? To da ka ba wanda zaka firgita, ba wanda zai firgita ka. Duk abin da ya zo, to shi zaka kalla, dumani na kenan. To ya babba mu misalai. To na martaba ce, matattakala ta biyu ce. Ba mutum ya san me yasa aka lice, to ya san kuma zuciyarsa ta kwanta da Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda wannan sanin Ubangiji subhanahu wata'ala da irin waɗannan abubuwan su suke samu ta samu kusaci da Allah. Kuma in kana so ɗan adam ka ja shi ya san Allah, to ta wannan ake bi. Mun ga balaraban ƙauye da ya zo ya tadda Annabi alaihi salamu a zaune, an kewaye shi, ce waye wannan? Aka ce manzan Allah. Ce waye Allah? Sai Annabi alaihi ce zo, Allah kake tambaya? Ce shi ne wannan raƙumin ka ya ɓata a sahara, kana sauraron mutuwa, an ka roƙe shi sai da maka da shi. Kaga Allah samamme ne, an samo masa ya samu kwanciyar hankali da Allah. Tada sai ce in kuma fari ya faɗa da binanka, in ka roƙe sai janye maka yunwar, ba za ka faɗa ciki ba. Kaga ɗumanina ake so a sa. Annabi Musa alaihi salam da aka haife shi, Fir'auna yana ta yanka jarirai da aka haifa. Sai Ubangiji ya ce da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, abinda na umarce ki, sa shi a cikin akwati ki jefa shi a ruwa, jefa shi a ruwa. To wanda ya san Allah ya san duk dabarar da za a yi, ko ina za a sa shi, to ba zai tsira ba sai nan. Tun da shi ya ce a yi, an gama. Hankali kwance, babu ɗar, sai jefa shi kawai ta sa shi. Sai ce na ra duhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalina. Dalilin ne sa za a bashi karewa na ja'iluhu minal mursalina, zan sa cikin mursalai, kowane irin kwarauniya za a yi sai ya dawo. Shine Bahaushe yake da karin magana, yake cewa ko ana muzuru ana shaho, zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi tauhidi ne. Ko me za a yi, duk abin da Allah ya so zai sai ya yi. To da shi yake samun kwanciyar hankali, sai ku dawo da shi din. Sannan kuma ya zo ya ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, ya jefa soyayyarsa a jikin zuciyar Fir'auna. Aka zo kuma aka kiranta, Aka ɗauke ta aiki ake biyanta, kuma ana ta rarrashinta don kar ta ce ba za ta yi ba ma, kuma ɗanta ne. Kaga ta yi haƙuri ɗumani nan haka ike Allah har yau har gobe. Mahaifiyar Annabi Isma'il alayhi salam, da Annabi Ibrahim alayhi salam ya kai ta wannan sarari da ake cin sa bari ta farana, ya aje ta zai tafi, ita ce za a kama dokar daji, ba gida ga ba gida ba ya kaba mu. Sai ta ce, sai ce Allah ne ya ce in kawo. Ya ce ba na buƙatar ƙarin bayani, je ka. In dai Allah ne to ba za a tozarta ba, domin yana ji yana gani. Shikenan. To wannan ake so, shine na biyu. Na uku, alƙawari ne da shi. In dai kai masa abu to ya buɗe ƙofofi na alheri wanda zai ta tura maka. Shi Wahabu ne, karimu ne, jawadi ne. In mutum ya mutu sai a rufe ƙofofinsa kaf, amma sai buɗe wata. Ita ce wadda har tashin alƙiyama za a ci gaba da kai maka alheri, ba za a rufe fayil ba. Ko ka bar ɗa na gari yana maka addu'a, daga nan wannan ɗan ya ɗora, wannan ɗan ya ɗora, kai za ka yi ta ci riba har tashin ƙiyama. Shine istimrariyatul wujudi, wanda za ka yi ƙoƙari ka haɗa alaƙarka da shi, ko ka mutu ba ka mutu ba, rayuwarka za ta ci gaba. Ko ka ba da ilimi ko ka yi sadaka mai gudana, za ta ci gaba da tafiya. To shi ake so mu sani yanda Allah yake subhanahu wata'ala, ga yanda ya kamata mu alaƙanta rayuwarmu da shi subhanahu wata'ala. To wannan duk ake so. In aka rasa wannan, to fa gauniya za a yi ta yi kurin, ba inda za a. Saboda haka za a sami wato multaka wurin karɓa, sannan gurin karɓa ya zama guda ɗaya. In ya zama guda ɗaya shine daga Ubangiji subhanahu wataala wahayi a ba annabi ikawo, kuma fuska ɗaya zaka ba a yi wa Allah raba ƙafa, ba a yi mutum ya ce wannan ya bi wanda Allah ke so kuma ya bi wani abu daban, ba a san wannan, sai dai ka ɗauki ɗaya tak. Mutum ko ya ɗau Allah ko ya ɗauki shiririta, don Allah a gana shirka ya ani shirki. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine abin da malamai suke ta ƙoƙari su ɗora mu a kai, kuma ƙarancin wannan yanzu sai ya sa mutane muka yi dawa. Kuma kowa ka taɓa sai ya ga kamar ya ɗauka Allah ba shi ma, kuma ko aka jeho shakku sai a sa sai ya shiga. Yanzu abin da zai sa musulmi su zama suna da tawakkali da Ubangiji subhanahu wata'ala, cire shi ake yi, cire shi ake, cire shi ake. Yanzu bari in ba mu misali da ran na taɓa faɗa. Da yawa a yanzu mutane suna faɗa kalmar da za ta kai su ga radda. Da yawa ina zaune sai a zo a ce wance lokacin haihuwarta ya wuce. Na ce ba dai Allah ba, bai taɓa kuskure ba kuma ba zai ba. In aka ce lokacin haihuwarta ya wuce, Allah ne ya ɓakinta kenan, sai kai mutum ga radda. La yadullu rabbi wa la yansa. Abu ɗaya kamata su ce, lokacin da likita ya ce ana tsammanin haihuwarta ya wuce, amma ba lokacin haihuwarta ba. Lokacin da likita ya ce ana tsammanin za ta haihu ya wuce, amma lokacin haihuwarta bai wuce ba, domin wanda ya tsara ɗin lokacin da bai zo ba. To wannan na son mu fahimci wannan irin yanayin da muke tafiya yanzu. Sannan yanzu wanda zai tsaya a kan kullan yusibana illa ma kataballahu lana, sai wani da wani, ko yana ganin dabararsa za ta kai shi, amma ba yadda cewa Ubangiji duk abin da zai sami ya gama rubuta shi ba. To shi ma bugewa mutane gwiwa ake a yanzu, ba sa tafiya akan wannan. To duk wanda yake ya saba wa kowa, to dole ka yi hankara da shi kuma ka yi masa mu'amala a mazauninsa na Ubangiji, wanda ya isa, wanda baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai, kowa yana da buƙata a gurinsa, kuma amince yake ga dukkan wani halitta, ba abin da yake firgita shi, amma kuma kowa tsoronsa yake ji saboda irin isarsa da tunƙasarsa da wadatarsa. Saboda haka zunubi komin girmansa To kai saka kaɗe ba ƙauna, domin ya gafiru zunuba jami'an. An ce wannan aya ta sauka ne akan Wahashi wanda yawa sai na Hamza shahada. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yace ba zai musulunta ba. Ma duna zalika liman yasha, abinda da ba shirka ba ga wanda iso, sai ce wata ilan zuga cikin wanda bai so din ba. Amma ana cewa la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sane sake cewa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Yace ba ni da hujja kuma na bi, sai ya miƙa wuya ya musulunta. Yasa ran da ya kashe Musailamatul Kazzab ya yi waƙa yake cewa wannan hazihi bitilka, da wannan na warware wancan wanda ya da'awar annabta ya gawurta ya haɗa sadauki 60,000, yau ni na kashe shi. Shikenan, Allah ya sa zama ka fara wancan. Haka ya ce. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Shi in ka ga mutum ya samu abu, to fa zauna da masu shi, zauna da masu shi. Ibn Qayyim yana magana cewa akwai 'yan fashi da suka fi kowane ɗan fashi illa, su ne waɗanda suke harka Allah ba ta dame su ba. Mutum zai je makaranta ya ɗauko karatu, in suka haɗu sai sun warware karatun, su ɗora shi akan shakku. Zai ji wa'azi sai su sauke shi daga kai, zai karanta aya Ƙur'ani sai su sauke shi daga kai. Ya ce ba wanda ya fi wannan haɗari. Al'umma tana tattare da mutane masu irin wannan tunanin, to imani zai wahala. Ɗumanina tasdiƙi ne. In dai ka san Allah ala kulli shay'in qadir, to ba fa abin da zai firgita ka. Kuma ka san la yukhliful mi'ada, ba zai fa firgita ka. Sai ce wala qad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. In ka san haka yake, ka tabbatar Allah ya fi kowa son ka, ya fi kowa tausayinka, ya fi kowa sanin halin da kake ciki, ya fi kuma kowa kusa da kai. Me zai hana ka ka samu ɗumanina da shi? Ba wanda za ka na samu ɗumanina da shi. Rashin saninsa da kuma zama da wanda ba san shi ba shi ke haifar da wannan. Amin, shi ke haifar da wannan. Amma in akwai imani da sanin Allah ba abin da baya iya yi, to da shi mutum yake samun kwanciyar hankali. Ita wannan da aka ita wannan babbar baiwa Allah ta ce sa ɗanki a cikin kogi ki jefa. Ai saninsa ta yi, ta tabbatar laman ja wa lamar jaminhu illa ilai. Duk inda ta je ta saka shi an yi baba rodo can kawai nan ne matsera. Amma wanda bai san Allah ba sai ɗauka yana da dabara, sai da ya yana da dabara, to ba inda za ta kai shi. Ba wato dabara ga mai shiga rijiya sai din ya fito. Haka sha'anin Allah yake. Ba wai addu'a za a yi ta yi haka ba, a'a, imani da zama da masu wadda da Ubangiji suke da umanina a cikin harkar Allah shi kenan. Yanzu wata sai na Ali radiyallahu anhu ya ɗau tufa ya bayar, ya ɗau tufa ya bayar, sai na Salmanu radiyallahu ya gani. Sai nan da na je nemo tufa guda tara, sai ya sallama da shi, sai wannan gashi a yi amfani da ita. Yana ƙirga ya ga tara ce, ce ɗauki bar kayanka, ba ta Allah ba ce, ba ta Allah ba ce. In ta Allah ce 10 zan gani. Sai dariya ce, dama zuwa ne in gwada ka. Kaga ya san haka Allah yake, ba zai canja ba. To wanda bai san Allah ba sai ya ɗauka wani abu ne. Sannan wajen ɗumanina, wato mutum ya addu'a sai yana ganin ai addu'a ma kamar ba ta yi, ta yi bai samu ɗumani da Allah ba, bai san shi ba. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya addu'a, rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim, sai da aka shekara dubbai Kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Makka. Tun daga ran da ya ta karbu. Annabi Musa alaihi salam da ya Fir'auna addu'a, yana gama aka ce karji ba da'awatukuma fastaqima. Sai da Fir'auna ya ƙara shekara 40 ko fiye da haka sannan abun ya hau kansa. In kana da alaƙa ka yadda haka yake, kana yi haƙura, ka haƙura. Shi ne yake da iko kuma yake da hikima. Ba za ka koya Allah azanci ba. Eh, ba za ka koya masa azanci ba. Haka mutum ya adda ce wannan addu'ar Allah ina ma kai wani abu kaza kaza, ce ka koya Allah azanci, ka roƙe shi kai shiru. Ka ga aiki da cikawa na wanda ya isa ko mai hikima. Sai an san shi. In ka san a ƙaraba ilaihi min hawlil warid, me kuma za ka yi? Me za ka yi? Nawa aka samu masu abu bala'i ya taso su roƙe shi ai abu. Nan karatun Ashafa da ake, akwai dattijo da muka je gurinsa a nan titin Salga, sai ke ba mu labari duk daga can su Salga su bakin zo duk zuwa suke nan karatun Ashafa da azumi lokacin malam babba. Sai suka fito, an tashi da daddare kurin gogo daidai makarantar nan Muktariya, gabaki ɗayansu sai da suka je tsakiya sai suka ji wani abu kamar sarƙa mai faɗi kamar yawan taro, kawai an tau da shi za a rufe su. Ɗaya a cikinsu kalma ɗaya ya ce, ya hayo ya ƙayyo mu na jina, ya ce har yau da nake gaya maka magana na motsin da mu ƙara ji ba kenan. Ya amince, ya samu kwanciyar hankali da Allah. Ya hayo ya ƙayyo mu na jina, shikenan sai tserar da su. Lokacin da Fir'auna itin ƙaso ya taho zai kama runduna nan Musa alaihi musu kaca-kaca da innahum la shirzumatun qalilun, yan tsirari ne kura zai zo ya halaka su. Da suka hango ƙurar Fir'auna sai suka ce ina la mudrakuna, za a riske mu. Annan Musa alaihi yana da dumanina da Allah, sai ce kalla inna ma'i rabbi sai hadini, har abada Fir'auna ba zai cin mun ba, Ubangiji na tare da ni ko zai shiryar da ni. Ana zuwa ku sai aka ce ɗauki sanda ka da kirwa, kaga aiki da cika, yadda kirwa hanya 12 ta tashi, ku shiga ku ci. Suka shiga, suka haura. Fir'auna yana zuwa ya san shi dai dan shi ba za a yi wannan ba, amma wawaye ba su sani ba, su suna ganin wani abu ne kura, amma shi Fir'auna ya san a gurinsa tarko ne. Amma sau da ƙifaɗin mulki kai ya faɗi sai haƙura. Annabi Musa alaihi salamu kuma da aka haura sai ya so ya ɗauki sanda ya doki ruwan ya koma, aka ce a'a, fitarkil bahar rahawan bashi haka za ka ga me za a yi. Sai da Fir'auna izo, na farkon sun kusan fita, na ƙarshen sun gama shiga kawai sai aka haɗe ruwa, sai aka haɗe ruwan, aka haɗe ruwan. Sai ga Fir'auna yana wuntsul wuntsul, kowa ba san ya kusance shi. Fir'auna suna kallonsa yana cewa la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Sai Fir'auna ka ji kunya, kai kace ana rabbukum al'ala, kai kace ma alimtu lakum min ilahin gairi, yau mu da kai kuma ka zo kake wannan. Sai da ya kunyata shi, aka share su kawai aka yi shikenan. To kaga dumani na kenan, ka san Allah yana da shi kenan sai ka kura. Sannan saninka da Allah za ka samu dumanina. Tun da ice la yudiyu ajral muhsinina, ba to zata aikin masu kyautatawa, to za ka samu kwanciyar hankali in kai kyakkyawan aiki. Kuma la yuslihu amalal mufsidina, duk abin da yake na wato na mabannata ba ya inganta shi, za ka samu kwanciyar hankali, ba za ka yi da kai wannan ba. To ɗumani na tsanan take samuwa, eh, ba za ka yi da kai wannan ba. Zalunci to ba za ka yi ba, domin ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman.
Kuma ya fito ƙarara a ƙur'ani ya kira daga mutum kaf ba musulmi ba, ya ayyuhan nasu innama bagayukum ala anfusikum, yake a rufe kowa, duk zaluncin da kuka yi kanku zai kare, kowaye ya zalunci wallahi da shi zai kare. Shi yasa kawai ɗan adam kuɗin goro, to za ka yi hankali da shi a wannan. Sai sake cewa la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. In dai makirci ne ba zai haɗa da kowa sai masu shi, zai haɗe da kowa ba sai masu shi. Na taɓa jin, na tsammanin na taɓa ba mu hikayar wani basaraki, sarki ne ga wurtacce ta ga musu da waziri, sai ya tuɓe wazirin, ya tuɓe wazirin, sai ce sai ya sa an kashe waziri, zai kashe shi. Waziri yana gida a zaune ya zama murabus. Aka je yan tsegume, waziri ga sarki can ya ce zai kashe ka. Ya ce ya isa, ku je ku ce masa bai isa ba. Aka koma don haɗin husuma, sarki waziri yana cika baki, ya ce baki saka kashe shi ba. Ya ce na yadda ban isan kashe shi ba, amma zan ɗaure shi. Ka ji a ga waziri, waziri ya dariya ce sarki ya isa ya ɗaure ni? Ce masa bai isa ba. Aka koma haɗin husuma, ya sake cika baki, ya ce ɗaure shi ma baka isa ba. Sai ce na yadda ba zan iya ɗaure shi ba, amma zan ƙwace dukiyarsa ƙauna tsiyata shi. Ka je aka ga waziri ya dariya ce sarki ya isa ya karɓe mun dukiya tsiyata na bai isa ba. Aka ga wa sarki, sai ce na yadda ban isa ba, amma zan kore shi daga garin nan. Aka ji a ce waziri sarki ya ce zai kore ka, sai ya shiru. Yaya? Sai ce duk a tsawon mukami na ba a taɓa haɗa baki da ni an kashe wani ba, na ka Allah ba zai sallada mun wannan ba. Duk a tsawon mukami na ba a taɓa haɗa baki da ni an ɗaura wani ba, na ka Allah ba zai sallada mun wannan ba. A tsawon mukami na ba a taɓa haɗa baki da ni an ƙwace dukiyar wani ba, amma a sha haɗa baki da ni a kori wani an shayi, na san ƙarshe na kenan. To sanin Allah shi yasa mutum zai taka tsantsan, ba zai taɓa saɓawa ba. Lan tajida li sunnatillahi tabdila. An fahimta ko? Shine kama da masu imanina da suka san Allah haka ake. Eh, amin. Atamassuku bil asbabi, tamassuku bil asbabi, tamassuku bil asbabi. Ubangiji ya ajiye mana wa'insu abubuwa a rayuwa, su sai mai ƙoƙari mu bi su. Wannan baya kore tawakkali, amma in ka yi shi kar ka ba shi tasiri. Ka yi ne kawai akan riƙo da sababi, ba don ya isa ba. Haka shari'a ta ce a yi. Annabi sai ya tafi aikin hajji ya tanadi da zamila dabbarsa, duk sahabbai da kowane da zamila ita fi. Abinci, nama da aka soya wanda zai kwana 40 30 fiye da aka bai komai ba, an tanade shi. Gari wanda za a dinga ɗan jiƙawa ana sha, an tanade shi. Sarkar ruwa, duk dai abin da ake da buƙata, su ga su ma'alufi da an tanada, an tafi da wayannan. Kaga riko da sababi ne. Zaka in za ka yi tafiya to dole ka yi tanadi na abinci, na ruwa da makamantansu. Inda za ka tafi ka yi tanadin wannan ba, ko ba ka yi laifi ba, sai in akwai garuruka kusa da kusa da kusa da kusa, kuma a kowane ana sai da irin wayannan, to shine ba ka yi laifi ba. Amma an ka tafi haka to za ka yi magana tafiya ƙura Allah. To na tamassuku bil asbabi ne. Eh, in akwai za ka tafi unguwa sai ka ja gidanka ka kulle ka samu kulli, ba a hana ka wannan ba. Tamassuku bil asbabi ne. Sannan inda ka san maguwa tana wucewa to ba za ka je ka kwanta ba, domin ruwa zai iya zuwa tafi da kai. Tamassuku bil asbabi ne. Inda gini ya ɓaɓɓako yana ƙara raɓaɓa, to kar ka ce za ka yi tawakkali ka kwanta, sai ka kauce. Tamassuku bil asbabi ne. Maho zai hana abu isa mutum ba. To duk irin wayannan da makamantansu ba sa Wato kore tawakkali. Amma da in ka yi, to ka tabbatar sai fa abin da Allah yi. Wannan kawai shari'a ka ɗauka. Ai ka ga Annabi Dawud, Annabi Yaqubu alaihi salam, sai da ƴaƴansa la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Shi baki ya guje musu, amma kuma bai musu magani ba. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Haka Allah ya ce. Wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Yana ganin yadda suke kyawawa da girman jiki da kwarjini, suka shiga gaba ɗaya wajen su 11, ai abu zai fito. Ya ce ku fita ta ƙofofi, ta ƙofofin da suka shiga. To sai aka waye gari wannan ya sa labarin ya fita. Can sun ga waɗansu mutane guda biyu sun wuce ta guri, wai uku sun wuce, ai mu ma ta ƙofar mun gani, sai abin ya fantsama kuma. Da ta ƙofa ɗaya suka wanda zai gane, sai iya da suka gansu. To tamassuku bil asbabi ne wannan yayi irinsa. Kamar yanzu da ake cewa in za a tashi aure a ɗau jini a duba a ga wanda yake da AS ne ko da kuma AA ne, haka ne? Eh. To da wanne da wanne ne in aka haɗa ake cewa za a haifi mai sikila? AS da AS. To kaga wannan tamassuku bil asbabi ne. Amma a mazaunin wanda ya isa in dai Allah ne, an sha yin wannan bai kuma halicci mai sikila ba. Babu akwai. So da haka in mutum ya ce zai wannan matakin ba zai ba, khiyari ne dama. In ya ga akwai ce ba zai ba, shi kenan shi ta shafa. In kuma ya ce zai yi, shi ta shafa. Amma in ya ce zai yin, ko ya ce zai ɗau wannan matakin, to ya tabbatar ba wani ne zai tsere da shi ba. An samu wanda suke da irin wannan ba su samu mai sikila ba. An samu wanda suke ɗin wanda aka ce ba a sikila kuma sun samu sikila. Saboda haka Ubangiji ɓadda ba mu ne da shi, sa miƙa masa kanka ka haƙura, shi ya fi. Shi ya fi. Dama mana, in aka ce zafi ya zafi, in dai akwai kan soraye, ai ka san da ai ruwa ma ake yayyafa da la'asar dan kan soro ya huce. Duk sai a je, musamman wanda yake da jan rawani sosai, sai a je a kwanta saboda mai birgima in yana bacci, ba sai ya faɗo. Eh. Shine. Shine. Inda jan rawani sosai sai ya kwanta. In kuma mai birgima shiga tsakiya sai ya kwanta wasa saboda maganin zafi wannan ba laifi in yi wannan. Ƙwarai kuwa. Amin.
Sai aka makalla duk wanda aka haɗa baki da shi aka cuci mutum, wato ya kwanda sani za ta zo ta same.
Ƙwarai kuwa, in dai mutum aka haɗa kai aka yi wani abu, to fa ko ba daɗe ko jima sai ya same shi. Sai ya same shi. Ai ba ƙaramin haɗari ba ne. Wata ran Annabi alaihi ana zaune a masallaci, ce da ya magana, ya ɗaga murya daga cikin masallacin, duk gidajen maƙota sai suka ji kamar a cikin gidan yake. Ya ce wanda duk ya zargi ɗan uwansa, ya aibata shi da wani abu, ba zai mutu ba sai Allah jarabe shi da wannan bala'i. In dai ya ɗora masa wani abu, to ba zai mutu ba sai an ɗora masa. Shi yasa ga yanzu bala'i ke yawa ai. Mutum ya sassoki mutane, sai ga abin da suke shi ma sai ya yi. Jan baki a yi shiru ka rabu da jama'a shi ya fi sauƙi. Shi ya fi. Shi ya fi. Amin. Wasu Allah zai kiyaye mu. Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mu.
Cikin karatun yanzu da ke bayani cewa ya zo wajen waɗansu sai su warware mai karatun da ya yi. Ya ce aka ɗauka lawa ashe zama da jama'a sai ka nemi wanda za ku zauna tare.
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan shi malamai suke cewa ɗan fashin da ya fi kowane ɗan fashi ya fi ɗan fashin da zai ƙwace dukiya, domin dukiya sai a sake samunta. Wani ya yanke wa mutum alaƙa da Allah ya gama cutarsa. Shi mutumin kawai zama da shi kamar zama da mai ziga-zigi ne ai. In ya ɗauko baƙin ƙarfe ya saka yana bugawa, yana ta hurawa, gurin gabaki ɗaya ɗimin yake da ɗoyi ai, ɗoyin ƙarfa. To mutum yana zaune da mutumin kawai, to zai dinga jin miyagun abubuwa, shine ɗoyi. Sannan za ka ga wuta tana ɗal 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 sai ta dinga ƙona mutum, shine ɗabi'unsa miyagu duk sai su dinga taɓa mutum. Ƙarshe sai ya ɗauka shi ma. Shi ko mutumin kirki kamar mai sai da turare ne, in baka siya ba ma yana buɗe yana zuba mata sai guri ya buɗe da ƙanshi, kai kana jin ƙanshin alherinsa yana taɓa ka kenan, shi mutumin kirki. In kuma ka siya sai ka shafa sai ka ji, ko kuma ce ga in wani ɗan shafa mana. To haka mutumin kirki yake, za ka yi ta ɗamfaruwa da shi kana ta ƙaruwa da sufofi na gari. Yau na Malam Aƙila Ali ke cewa saba da mutan kirki ka kwaɓu da imani, sa ja ka zuwa khairi har ka sani rabbani. Amma mugu sai dai raba mutum da alheri, ya bubbuge masa goya, ɗora masa shakku da anya da ɗarɗar a cikin sha'anin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ba a san zama da miyagu sai da mutanen kirki. Kuma duk wanda kaga ya ɓata to da aboki ya ɓata, ba mai ɓata shi kaɗai. Aboki na? A sai da na kirki ai. Almaru ala dini khalilihi. Eh, ka zama mantu khalil, ka sai ka san da wa kake abota, sai ka duba wa kake abota da shi. Saboda duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa to yana da abin da yake fuskantar sa, ra'ayi uku ne. Akwai ra'ayin wanda suka girme shi, akwai ra'ayin tsarekunsa, akwai ra'ayin na ƙasa da shi. To ra'ayin wanda suka girme shi kullum a mazaunin gidadawa yake gani, kawai manya ne, zamanin sa ya wuce, bai san ma me ake ba. Haka zuciya take ɗauka sai ya ƙi karɓa. Na ƙasa da shi ko yana ganin yara ne man kaza, wai za ku saurari ra'ayin yaro. Amma sa'anni wannan nan da nan ne, kamar yadda lalle yake kama fata ka ra'ayi ke kama mutum. Yasa ka ga mutum yana shan giya to abokinsa ne koya masa, yana shan taba abokinsa ne koya masa, yana neman mata abokinsa ne koya masa, yana caca abokinsa ne koya masa. Duk abin da ka sani na illa to aboki ne. Saboda ra'ayinsa shi a gurinsa shine abin karɓa. Duk wanda yake saɓaninsa baya yarda da shi. To shi sa ake son a sami mutanen kirki, abota da mutumin kirki, to sai ya ja ka zuwa alheri, ya ja ka zuwa alheri. To sai na Abubakar radiyallahu anhu abotarsa yanda iya wa Annabi alaihi salam, kofiyan da al-asharatul mubashshirun bil jannati ya shiga ya tosu dora su akan alheri, suka hau kai suka zauna, suka zama qadatud duniya wa hum li ta'abbudi. A duniya su ne jagorori, a lahira ma su ne jagorori. Da annahum fazu bi isati ahmad fa fazu bi majadin la yudalu wa la yu'la. Sun rabbota da girman da ba a iya kafaɗa da kafaɗa shi balle a kere shi. Babu. Eh, Allah hore mana. Shi sa ga iyaye da ai ba sa yarda da abota ta yaro. Duk wanda suka gan shi da shi hankalinsa na tashi, ya sun gane ɗan gidan waye ya kuma ɗabi'arsa take. In suka ga basu gamsu da shi za su datse da kanunsu ba tare da ya sani ba ma. Ba faɗa masa za su yi wannan ba yarda da shi ba, sai dai kawai ga ba san yadda aka yi alaƙar su ta yanke ba, amma sai su raba shi da shi saboda mugun abu ne. Eh, mugun abu ne.
Abin nan da aka faɗa lokacin da Malam Ali kuma shi ya fito daga halwa.
Eh.
Warin haka wannan warin nan abin da ka faɗa haka idan gaske.
Haka rayuwa take ai. Allah sauƙe mana. Allah sauƙe. Ya taimake mu. To kuma sai ya ƙi yarda da addu'ar. Kuma zai shiga wani suka makami, ba zai tsaya gaya Allah zai ba. Wannan ita ce matsala.
To shi yasa mutumin yau lokacin ba abokin yaƙi ba ne wanda zai haƙuri ya gaya Allah zai yi. Ita ce matsalar mu yau. In aka yin aka roƙe shi amsa yake, kuma ya fidda mutum ba tare da kokobo ba. Amma sai ga wanda aka sussuka su haƙuri akan wannan. Ina fatan Allah hore mana haƙurin da kuma yadda Allah ya isa kuma zai iya. Ya isan kuma zai iya. Eh, Allah sauye, Allah sauye, Allah sauye, Allah sauye. Namiji ne ko mace? To, an adalik sarahaha fuka asaraha, adalik sarahaha fuka asaraha, adalik sarahaha fuka asaraha, ruddaha ila ahliha salimatan ganimatan farihatan jazalatan mustabshiratan ma'juratan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis.